Saudiyya ta tuna da Kano, ta yi mata goma na arziki, Abba ya yi godiya. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Yanayin da ake ciki wani hali a Najeriya, Saudiyya ta tuna da jihar Kano kan tallafin abinci ga marasa ƙarfi. Gidauniyar Sarki Salman Ibn Abdulaziz ta ba da kayan abinci ga gidaje aƙalla 2,000 a ƙananan hukumomi takwas a jihar Kano. Mataimakin gwamnan jihar, Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yaba wa gidauniyar da wannan taimako. Saudiyya, Salman Ibn Abdulaziz ta raba kayan abinci ga gidaje fiye da 2,000 a jihar Kano. Gidauniyar ta raba kayan abincin ne musamman ga mutane masu buƙata ta musamman a ƙananan hukumomi takwas da ke jihar. Aka raba sun haɗa da kilo 25 na shinkafa da wake da kuma garin kilo 4 da sauran kayan abinci. Wannan rabon abincin ya zo a daidai lokacin da ake cikin wani hali na matsin tattalin arziki a Najeriya. Gwamnatin Kano ta yi godiya da tallafin. Yayin da yake jawabi, mataimakin gwamnan jihar, Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya gode wa gidauniyar da ta tuna da jihar a wannan yanayin. Daraktan Janar na Hukumar NEMA, Zubaida Umar, ta yaba wa gidauniyar kan wannan taimakon da ta yi. Zubaida, wacce ta samu wakilcin Daraktan Ayyuka na Musamman a Hukumar NEMA, Fatima Kashim, ta ce taimakon ya zo daidai lokacin da ake buƙata. Wannan na zuwa ne bayan Gwamna Abba Kabir na jihar Kano ya ware biliyoyin kuɗi domin ciyar da mutane a watan Ramadan. Dangote ya raba kayan abinci a Kano. A baya mun ruwaito muku cewa gidauniyar Alhaji Aliko Dangote ta sanar da raba kayan abinci ga al'ummar a jihar Kano. Gidauniyar ta ce a kullum tana ciyar da mutane 10,000 a wannan watan na Ramadan domin sauƙaƙa musu wahalar da ake ciki. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna like. Idan an daɗe da yi mana comment, idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.